Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Gani ya kori jina ka ya fa a ce aro ne, idan Allah ya ce ai da kai ba mai hanawa.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Firdausi ta koma kamar mahaukaciya don yadda ta dinga kuka da hawaye. Gashi sai dukan kanta take tana fusgar gashin kan nata don azaba, ko zafin kanta ba ta ji. Ihu kawai take yi tana tsine wasu baffa. Tana sake cewa Allah ya tsine muku. Wallahi ba zan yarda ba, shegun mutane kawai, wallahi sai na ɗauki mummunan fansa a kanku. Muka ce da ƙyar Hajiya Hadiza aminiyar Firdausin ta kori sauran jama'ar da ke wajen ganin yadda suke wa Firdausin kallon mahaukaciya. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Suna fita ta samu ta kulle musu ƙofar falon. Ta dawo ta zauna a kusa da Firdausin. Bayan ta samu ta rarrashe ta, ta yi shiru daga haukan kukan nata da take yi. Ta koma zub da ƙwalla kawai, don kuwa banda zugin ciwo babu abin da zuciyarta ke mata. Ita ji take yi ina ma za ta iya haɗiyar zuciya ta mutu kowa ya huta. Hajiya Hadiza ta ce, haba aminiyar, me yasa ki haka? Har kika janyo hankalin mutane kanki. Don Allah ki yi haƙuri, idan ma wani abin ne ke damunki. Faɗa min yanzun nan za mu samu mafitarsa. Hajiya Hadiza dai wata sabuwar aminiyar Firdausu ce, wadda ba su jima da dawowa unguwar ba, don ita ma tana da hali kamar na su Firdausin. Ba ta son dangin mijinta bare iyayensa, don tsakaninta da su sai wulaƙanci da faɗa kaca-kaca. Kuma haka take zage su tas, shi yasa ba ta da farin jini ko kaɗan a wurinsu. Gashi kuma ta hana ɗan uwan nasu ya ƙara aure, duk ta bi ta yi kane-kane da dukiyarsa, sai fantamawa kawai take yi son ranta. Dama an ce sai hali ya zo ɗaya sannan ake abota. Gashi kuwa dan gaba ɗaya sun san sirrin junansu kaf, hatta mugun asirin da su Firdausu suka yi wa Muktar na raba shi da iyayensa da ɗan uwansa, sai da Firdausin ta kwashe ta faɗa wa Hadiza. Haka zalika ita ma Hajiya Hadizan ta faɗa mata duk abin da ke faruwa tsakaninta da mijinta Alhaji Bala da kuma 'yan uwansa. Shi yasa yanzu kansu yake a haɗe. Kuma ita ma Hajiya Hadizar ko kwana 10 bata yi ba da haihuwa. Don haka Firdausu tana hawaye take cewa, masifa ta saukar min a wannan rana aminiyar. Gashi kuma Mama Mero ta je ƙauye yau da safe. Don kakan Musa bai da lafiya, bare na faɗa mata musamman fita. Don wallahi ba zan bar abin da aka yi min ba. Tab, idan kuwa har na bar su, ai sun sha ni basilla. Hajiya Hadiza ta ce, ni fa kin sa ni a duhu, ki fahimtar da ni. Sai da Firdausi ta ƙara matse hawaye sannan ta ce, wannan mugun tsohon ne mana baban Muktar ya tashi ya haɗa ɗana aure da 'yar ƙaninsa. Zaro idanuwa Hajiya Hadiza ta yi, sannan ta dafe ƙirji ta ce, ba dai Ismail ba, shi fa wallahi. Tab, lallai kam, in dai haka ne ƙawata, an cutar mana da yaro wallahi. Ni da ina so in sun girma a haɗa su aure da ‘yata Zara, don ko ba komai, naira za ta gogi naira. Cikin ƙwafa Firdausu ta ce, gidan matsiyata, marasa shi, masu jiran albashi sannan su ci abinci, nan aka ba wa ɗana ‘ya, aka cusa masa, yaron ma da bai san menene a duniyar ba, amma da yake jahilai ne ƙauyawa shine suka yi mana wannan yankan ƙaunar. To wallahi ba zan haƙura ba. Ƙawata, ki bani shawara, ko mu bari Mama Mero ta dawo ne, sai mu maka su a wajen boka maraƙusa, su ga aiki da cikawa, don wallahi shine kawai zai mana maganin su. Hajiya Hadiza ta ce, haba ƙawata, kina da nifa a hannu, ko kin manta ne? Waɗannan tsofaffin har sai mun wani sha wahala mun je wajen boka a kansu? Ai wannan aiki naki ne, ke za ki yi shi da kanki. Cikin mamaki Firdaus ta ce, kamar ya kenan Aminiya, ke fa bam ce wallahi. Hajiya Hadiza ta ce, kawo kunnenki ki ji aminiyar. Nan take kuwa Firdausu ta miƙa mata kunnenta, ita kuma ta fara ɗora mata mugun nufinsa a kansu baffa. Tana gama faɗa mata kuwa suka kashe da tafi. Firdausu ta ce, kai, na ji daɗin wannan shawarar taki kuwa. Hajiya Hadiza ta karkace baki ta ce, idan kika yi hakan sai mu ga ta yaya za su ƙara ganinsa, ballantana har su sa shi wani abu makamancin hakan. Ato yanzu kuma dai aiki ya rage naki, Sai yaushe za ki ƙaddamar musu da shi ne? Firdaus ta ce, a daren nan, dan ma wannan jama'ar da ke gidan nan ne, da yanzu zan je na gama aiki na. Sake tafawa suka yi, Hajiya Hadiza ta ce, hakan yayi, a bari zuwa daren don zai fi sirri. Amma da kin tsaya za ki ɓata mana ranki akan wasu banzaye ƙananun ƙwari, sannan kuma kada ki manta ki wa Alhaji Muktar maganar da ne miki. Babu matsala ƙawa, ke dai Allah ya bar mu tare ko don shawararki. Dariya suka ƙara yi, nan suka je ɗaki. Ta ƙara shiryawa kamar ba ita ce ta gama borin ihun hauka ba. Don haka ko da suka isa cikin jama'a, kowa ya tambaye ta abin da ya sa ta ihu haka ɗazun. Amsar da Hajiya Hadiza ke basu, ƙadangare ne ya shigo falon ya firgita ta. Su dai jinta kawai suka yi, amma ba su yarda ba. Haka aka ci gaba da bidiri da bireɗe. Hankalin Firdausu kwance don ta gama samun matsaya ta abin da za ta yi wasu Baffa. Baffa kuwa ko da ya koma gida nan ya tara su Ismail da Zainab har da Inno. Ya faɗa musu auren da ya ɗaura tsakanin jikokin nasa don ƙarfafa zumunci. Matuƙa gaya Inno ta ji daɗin hakan har ta sanya albarka ga auren jariran, har ma sai da ta rasa inda za ta tsoma ranta don murna. Nan take ta je ta yi alwala ta ba da nafila don nuna jin daɗinta ga faruwar hakan. Yanzu dai tunaninta ya tsaya cak na cewa zumuncin Muktar da ɗan uwansa zai tarwatse, saboda a da ta yi tunanin zumuncin ya datse ganin mugun halin da Muktar ɗin ke tsirowa da shi. Yanzu kam ji take ko da yau Allah zai karɓi ranta, ita dai kam burinta ya cika alhamdulillah, har ma take jin ta yafe wa Muktar abin da ya mata, kamar yadda Baffa ya shaida mata ya yafe masa a wata tattaunawa da suka yi kwana 2 da suka wuce. Sun masa afuwa don sun san ɗan nasu ba haka yake ba, wataƙila ajizanci na irin na mutum, shi yasa kullum suke masa addu'ar dawowa madaidaiciyar hanya, ya ci gaba da kulawa da kowa nasa kamar da. Ismail da Zainab kuwa jin bayanan Baffa da ya yi yinin ranar sukuku suka yi shi, don sun san kam da sauran kallo game da wannan al'amari wanda ba su san halin da zai sanya su ba su da su Baffan. Shi yasa kwata-kwata ba su yi farin ciki ba, don sun tabbata akwai abin da zai biyo baya daga su Muktar ɗin, yadda suka ƙi su ɗin nan sun san da sauran rina a kaba. A ranar kam bayan taron suna ya tashi, Inno da wata makwabciyarta Hauwa'u suka gyara gidan ya dawo fes kamar ba a yi taro ba. Sannan ta tafi gida. Inno ta rako ta har waje tana godiya da sa albarka, sannan ta koma ɗaki. Sai kuma ta fito ta leƙa ɗakin mai jego Zainab. Daga bakin ƙofa ta ce, Zainabu, ina fatan akwai sauran tuwon suna, don ni da malam kam shinkafar nan ta ishe mu. Ku kuwa da yake ku yara ne na ga ba ta isar ku. Inno ta ƙarashe maganar cikin dariya. Zainab ta yi saurin tasowa cikin murmushi bayan ta ajiye Hindu ta ce, wallahi Inno ban sani ba, amma bari na duba miki. Tana maganar ne tana ƙoƙarin zura ƙafar ta waje. Inno ta yi saurin tare ta tace, kul Zainabu, ai mu ba ma barin mai ɗanyen jego fita in ba wanka za ta yi ko kuma wani uzurin ba. Don haka ki zamanki, bari na je na duba na gani. Haka Inno ta wuce, Zainab ta bi ta da kallo, bata san me za ta saka wa Inno da shi ba. Ta san Inno na matuƙar ƙaunarta. Ta riƙe ta kamar yadda ta riƙe Ismail. Sam ba ta nuna mata bambanci tsakaninsu, ba ta ɗauke ta a matsayin surika ba. Wasu 'yan siraran hawaye Zainab ta ji sun sauko mata ba tare da ta san dalilin zubowar tasu ba. Komawa ta ta zauna, jin Hindu ta motsa tana shirin yin kuka. Tana zama ta ɗauke ta tare da bata mama ta sha. Inno kam ta duba kicin cikin manyan langunan da aka zuba. Shinkafa ta ga ta rage, nan ta rufe tare da buɗe ɗaya langar. Ta ga tuwo ya yi saura mulmule uku sai dai babu miya. Shi yasa ta ɗora sanwar miyar kafin Baffa ya dawo. Da yake har an fara kiran sallar isha. Shi yasa tana haɗa jijjiken kayan miyan ta barta kafin ta tafaso, sai ta yi alwala ta shiga ɗaki don gabatar da tata sallar isha ɗin. A kuma daidai wannan lokacin a ɓangaren su Firdausi, Firdausin ce sanye cikin baƙar riga, ta naɗe fuskarta da wani baƙin niƙaf, ta fito daga gate ɗin gidan nata. Don ko jaririn nata ma yana hannun Hajiya Hadiza, ba da shi ta fito ba. Yadda take sauri-sauri, kasan ta gagara ta aiwatar da abin da ya fito da ita a lokacin. Kai tsaye inda ake siyar da shinkafar ɓera ta nufa ta siya, sannan aka haɗa mata da fiya-fiya. Ta zuge jakarta ta sanya su a ciki, ta wuce da saurinta, kai tsaye gidan Ismail ta nufa. Daman ƙofar gidan nasu babu zaure, shi yasa tana zuwa kawai ta sa hannu ta tura ta a hankali, ta zura kanta a tsakar gidan. Ta gan shi wayan babu kowa, da sauri ta ida kutsa kai ciki. Sanda ta gama shiga tsakiyar gidan, ta ja ta tsaya a tsakar gidan don ta rasa inda kicin ɗin nasu yake. Don ba zuwa take gidan ba, ballantana ta san kansa.
Kallon gidan kawai take, a ranta take cewa, matsiyatan banza da wofi, har ni ce za ku so ɗana? To wallahi ya fi ƙarfinku. Ɗana ba kalar auren 'yar talakawa ba ne. Don kuwa yau gaba ɗaya zan yi maganinku, kowa sai ya baƙunci lahira. Za ku sanni Firdausi, bala'i ce ko masifa ce a gare ku. Da sauri ta ɓuya a bayan ƙyaure don jin motsin da ta yi. Ta leƙo sai ta ga ƙanwarta Zainab ce. Ta fito da lulluɓi a jikinta, da buta a hannunta, ta nufi ƙofar bayi, ta shige ta rufe. Hango hayaƙi ta yi na fitowa daga wani tsukakken waje wanda ke nesa da banɗakin kaɗan. Hakan ya tabbatar mata da cewar nan ne kicin ɗinsu. Cikin sanda ta isa wajen, ta iske 'yar ƙaramar tukunya a wuta, sai tafasa take yi. Da sauri ta buɗe tukunyar, ta ji ƙamshin daddawa a ciki. Tuni ta tabbatar da miya za a yi a lokacin. Murmushin cin nasara ta saki, don haka a hanzarce ta buɗe jakarta, ta fito da kwalbar fiya-fiyar, ta juye musu a ciki tare da shinkafar ɓeran. Ta ɗau maburgin, ta juya sosai, sannan ta mai da murfin tukunyar a hankali ta rufe. Ta yi saurin ficewa daga gidan, har tana cin karo da ƙyaure. A daidai nan ne kuma Inno ta fito, ta shiga kicin ɗin da kuka a hannunta a cikin leda. Nan ta duka ta ɗauko maburgi, ta buɗe murfin, ta fara zuba kukan tana murtsukawa. Sai da ta gama tsaf miyar ta dahu, sannan ta zuba tuwon a roba, ta juye miyar a kai, ta koma ɗaki. Daga baya ta sake fitowa, tana cikin gyara wajen ne Zainab ta fito daga ban ɗakin. Nan ta yi wa Inno sannu, ita kuma ta amsa, sannan ta wuce ɗaki. Ana idar da sallar isha'i kuwa Baffa ya dawo ya shigo da sallama. Nan ya iske Inno sai fifita tuwo take yi da maficin kaba, don ta san Baffa baya son cin abinci da zafi. Bayan ya ajiye buzunsa da carbinsa ya zauna gaban tuwon yana cewa, kai Allah ya shi miki albarka Inno. Kamar ko kin sani, dama yunwa nake ji. Murmushi Inno ta yi ta ce, ai gashi nan sai ka sa hannu mu ci, daman kai na tsaya jira. Yana gyara hannun rigarsa bayan ya gama naɗe ta ya ce, sannunku, ai yau kun sha aiki, ya hidima da jama'a. Ya yi magana tare da sha'afa wajen bismillah. Sai kawai ya tura lomar abincin a bakinsa. Ita ma Inno daidai nan ta gama haɗiye lomar tata tuwon. Ta ce alhamdulillah, an yi taro lafiya an kuma tashi lafiya malam. Masha Allah, abin da Baffa ya ce kenan suka ci gaba da cin tuwonsu. Baffa ya ce kash, ka ga mantuwa irin ta ɗan adam. Wallahi na manta ko bismillah ban yi ba. Inno ta ce wallahi ni ma na sha'afa malam. Kuma kaga yau ne kawai aka samu akasin nan. Dan bismillah ai ta zame mana jiki. Baffa ya ce kin san addini sauƙi gare shi. Yanzu ma ai ba mu makara ba. Nan take ce bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Tsit yayi ya kasa ƙarasawa. Saboda ji yayi lokaci guda cikinsa kamar an ɗaɗɗaure masa hanji waje guda. Kankace me Baffa ya fara fita daga hayyacinsa. Tuni leɓensa ya bushe ya koma fari fat, sai shaɓuwa yake. Banda salati babu abin da yake yi. Inno na shirin yunƙurowa ita ma ta ji cikinta ya ƙanƙame. Kwata-kwata babu daɗi, abin kamar ana jujjuya ta. Tuni suka kwanta wajen sai wutsul-wutsul suke yi. Don zuwa yanzu kam abin ya kai geji, don har wata kumfa mai kauri faratas suke fitarwa daga bakinsu. Idanuwansu sun kakkafe suna kallon sama, sun kasa motsi, kalmar shahada kawai suke yi da ƙyar. Allah sarki, kankace me su Baffa dai rai yayi halinsa. Daidai nan aka ɗauke wutar NEPA. Babu jimawa da ɗauke wutar, Zainab ta fito da fitila da nufin ta kai wasu Inno, don ta san Inno ba za ta zo ta karɓa ba. Sallama ta yi ta shiga ɗakin tana cewa, Inno ga fitilar taku nan. Sakin fitilar ta yi, ta yi kansu Inno a gigice, ganin da ta yi musu a halin da suke ciki. Shi ne ya tabbatar mata da cewa babu alamun numfashi a jikinsu. Ta saki fitilar ta ƙarasa wajen, ta fasa wata mummunar ƙara, ta faɗa a wajen tana shure-shure. Nan take ita ma ta daina motsi. Ismail ne ya shigo gidan bakinsa ɗauke da sallama, yana rungume da itacen da ya bayar aka faskara masa. Shi ne yanzu da ya fito daga masallaci ya ci karo da mai faskaren ya kawo masa. Don haka yana ajiyewa sai ya ƙara komawa waje, ya ƙara ɗauko wasu itacen. A haka har sai da ya kwashe su tas, ya sallama mai faskaren, sannan ya shigo cikin gidan. Kai tsaye wajen famfo ya nufa don ya ɗauraye hannunsa, sai dai kuma yana murɗa famfon ya ga babu ruwa. Don haka ya matsa ya ɗauko wata butar ƙarfe ta Baffa, ya ji ta da ruwa a ciki. Ya tsiyayi ruwan ya gyara jikinsa sannan ya wuce ɗakin Zainab. Ganin bata nan sai jaririyar ce kwance kawai tana ta faman wutsul-wutsul ɗinta. Hakan ya sa ya ɗauke ta ya rungume ta a jikinsa ya hau jijjiga Hindin. Don shi a zatonsa ko Zainab ɗin ta zagaya ban ɗaki ne. Ganin shirin ta yi yawa ya sa shi miƙewa da nufin zuwa ɗakin su Baffa kafin ta fito. Har zai fita da Hindin Sai kuma ya dawo ya ajiye ta, sanin da ya yi dare ne. Idan Inno ta gan shi za ta yi masa faɗa akan ya fito da jaririya da daddare. Yana fitowa ya shiga ɗakin, tuntuban da ya da mutum ne ya sa gabansa faɗuwa. Yana shirin dukawa ya ɗauko fitilar da ke yashi a wajen don ya haska ya ga wane ne, sai ya ga hasken nefa wal. Sun dawo da wutar, sai kuma suka ƙara ɗaukewa. Alamun dai wasa suke da wutar. Tsayawa ya yi a wajen kamar mutum mutumi don ganin mutanen da ke yashi a ƙasa. Sai yake gani kamar a mafarki yake ganin abubuwan. Sake maido da wutar aka yi, wannan karan ba su ɗauke ba. Zubewa Ismail ya yi a gaban su Baffa a ruɗe yake tattaɓa su, don yanzu kam ya tabbatar da abin da ƙwayar idonsa ke gane masa. Don haka ya sake gigicewa. Baffan Inno, Zainab, ku tashi don Allah. Wai me ya faru da ku ne eh? Ku tashi na ce. Ai da gudu ya tashi ya bar gidan, ya je gidan Baba Yawale ya taso shi. Sai gashi sun dawo tare. Allah sarki, Baba Yawale shi ma duk ya ruɗe. Da ƙyar ya dubi Ismail ya ce, je ka taro tasi mu je asibiti. Haka kuwa aka yi, aka kamo su Baffa da taimakon wasu jama'ar da ke zaune a ƙofar gidan. Aka shigar da su cikin tasi. Duk da haka sai da wasu mutanen suka tari wasu motocin suka bi su, don babu wanda baya girmama Baffa a unguwar. Babba da yaro kowa nasa ne. Don haka suna shiga asibiti aka kai su emergency. Ko da likitoci suka auna Baffa da Inno, tuni suka tabbatar sun daɗe da rasuwa. Sai dai Zainab da ta yi nasarar farkawa ta hau kuka kamar za ta mutu, sai kiran Inno da Baffa take yi. Haka likitan ya fito ya shaida musu tsofaffin kam sun riga mu gidan gaskiya, sai dai a yi haƙuri. Daga haka ya wuce ya bar su a wurin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Gani ya kori jina ka ya fa a ce aro ne, idan Allah ya ce ai da kai ba mai hana.